Assalamu alaikum. Da fatan mun same ku lafiya. Sunana da farko Hamza Alkasim. Ina zaune a garin Sabon Wuse ne, amma ni haifaffen Damagum ne, Local Government, Yobe State ne. To a can Sabon Wuse muna kasuwa da yamma, sai akwai ɗan uwa na Mina zai kira ni yake ce min, "Kana da labarin abin da ke faruwa a Zaria?" Na ce a'a. Ya ce Zaria ba daɗi. Na ce me ke faruwa? Ya ce to lallai Zaria dai ba daɗi. To ya na samu ubangidana Malam Nura, nake ce masa Zaria ba daɗi. Ya ce me yake faruwa? Na ce waƙi'a ake. Ya ce to mu tashi mu tafi kawai. Sai na samu Shahid Malam Khalid nake gaya mai, ya ce labbaika ya Abba. Ya ce shi ma ya tafiya. Sannan sai na sake kiran wani ɗan uwa nake gaya mai, ce mun gaya wa ainihin wakilin 'yan uwa na Sabon Wuse. Shine sai Malam Nura ya ce kawai mu tashi mu tafi ba tare ba ma sauraron wani abu, kawai ai tun daga abin da ya faru a Zaria mu tafi. Muka ɗauko hanya muka tafi Zaria. Muna zuwa Zaria muka sauka a ƙarƙashin gada nan kenan. Muna sauka sai muka ce muna so a kai mu wani Husainiya Baƙiyatullah. To daga nan Husainiya muka ɗan acaɓa ce gaskiya nan wajen baya wucewa, sai dai kai mu bayan GRA ya ajiye mu a nan wajen ɗin. Kawo GRA muka zauna a nan, sai muka ga Husainiya an kewaye ta bayan magariba haka nan wajen isha. An kewaye ta ko'ina. Sai muna jin cikin Husainiya ana ta kabbarori hakan nan. Mun yi ƙoƙarin mu shiga muka kasa. To sai akwai lambar ɗan ƙwarai a wajena. Sai to da na kira ɗan ƙwarai ya ce muna ina? Na ce muna nan bayan GRA. Ya ce to mu zauna a nan. Na ji shiru dai. Sai na sake kiran Shahid Malam Aminu Sabiyuddin ne na Sabon Wuse na Harisawa. Sai ya ce muna ina? Sai na ce masa muna nan GRA. Ya ce to mu samu mai mashin mu tafi Gyallesu mu baro nan wajen ɗin. Sai muka hanya muka taho nan gidan Abba. Muna zuwa nan sai aka ce to a shiga santara nan ɗakin na Harisawa a ɗauki sunayenmu kenan. An zo ana ɗaukan suna, kafin a ɗau sunanmu muna kan layi sai aka ce ai ga mahara nan sun zo Baladin. Daga Baladin suna yi harbi. To harbi daga Baladin aka yi harbi yana zuwa har nan jikin gidan Abba. Muna jin haka sai muka fita. Muna fita sai muka ga nan Baladin ɗin duk harbi suke wa kawai. To sai muka ɗan koma gefe muka ɗan kwanta haka, harbi suke yi. To muna kabbara suna yin harbi a nan dai muka kwana da su hakan nan har zuwa wajen asuba dai da su. Dan a cikin daren nan muna kwance da ni da Hamza Yawuri kenan. Muna kwance shi kenan sai na ji ya yi shiru hakan nan. Da na ji ya yi shiru sai ashe sun harbe shi ne. Jininsa sai ya gangaro ta jikina sai ya wuce hakan nan. Da jinin Hamza Yawuri ya wuce, na ce subhanallah. Ya ce wannan ɗan uwan ya yi shahada. Sai muka koma cikin lambatu. Muna cikin lambatu a kwance sai na ji warin fetur. Nake cewa ɗan uwa ni nan wajen ana sayar da fetur? Ya ce a wata dasisa ne. Mu fita daga cikin lambatun. Muna fita daga cikin lambatun nan kawai shikenan sai ashe sun sako fetur ne ya biyo ta cikin ruwa, ya biyo kan kwata, kawai aka sako wuta. Wutan nan yana biyowa yana wuce fu shikenan yana wuce muka koma cikin ramin hakan nan. Muna komawa cikin ramin shikenan, to sai muka ɗauko katako muka ajiye akan kwalta hakan nan, muna kare harbin da suke mana su a nan sojoji. Sai suna hangen mu da akwai irin solar light ɗin nan. In suka ga mutum ya ɗan miƙe kawai sai su harba. Kawai shikenan muka sa danƙo muka fashe wannan gulab ɗin na solar light ɗin nan. Da muka fashe wannan gulab na solar light sai duhu yayi. To akwai wata kwantina da nan shagon teloli farkon wajen shigowa Baladin kenan, sai suka jefo rocket a kanta sai ta kama da wuta. Mun yi ƙoƙari mu ga za mu iya kashe wannan wutar, sai muka kasa kashe wutar hakan nan. Muka kwana har gari ya waye. Da asuba ya kayan aikin su ya ƙare. Sistoci su ne masu ebo mana dutsuna masu ke kawo mana. Sai sista ta ebo dutse ta ce brother insha Allah, sai ta juye mana. In kai kamar ma za ka juya ka ga sista tana gaban kama tana ƙoƙarin suna taimaka mana hakan nan. Haka muka kwana da su a nan wajen. To da asuba ta yi washe gari a ranar Lahadi kenan. To gari ya waye komai ya tsaya cak, sai aka sake ƙaro musu wasu ma'aikatan suka zo.
Da suka ƙaro ma'aikata, sai da wasu manyan motoci suka zo. Motocin nan suna zuwa masu tudu ne sosai hakan nan. Sai suka yi kanmu suna harbi, suna tattaka mutane wa wannan motocin hakan nan. Suna yi wannan harbi din, sai na ga motar ta biyo a bayana, tana biye da ni. Shikenan, sai na ga wani gida a buɗe, sai na faɗa cikin gidan. Gidan yana kallon gabar a nan titi na Baladin ɗin kenan. Da na koma ciki kenan, to sai na tsallaka ta katanga, na koma ta can bayan layi wajen asibiti, na je na zagayo. Ina zagayowa shikenan, sai na ga Malam Turi ya taho. Malam Turi yana zuwa yake cewa, "Haba ƴan uwa, ya za a yi mu tsaya suna mana ɗauki ɗaya ɗaya?" Ya ce, "Ai gwanda mu tayi mu tunkare su kawai yafi." Shi aka rirriƙe shi. Ya ce, "Ba kwa so mu tunkare su ne?" Aka yi shiru, aka rirriƙe Malam Turi dai hakan nan. Ko da aka riƙe Malam Turi, ya ce, "To in dai dan rawanin kaina ne, bari in cire." Ya cire rawanin, yana murmushi, ya cire rawanin. Shi kenan, to sai muka dai bar Malam Turi a nan wajen dai, rabuwa ta da Malam Turi kenan. Sannan sai daga baya Malam Mutar Sabi shi ma ya sake tafowa, yana kabbara, ya ce yana so ya samu yan uwa ya je, shi ma aka hana shi ya wuce, shi ma ya can din a tunkare su din. Ya ce to yana son mutum 10 wanda za a haɗu a tunkari wa'annan mutanen, ko kuma zagaya ta baya mu je mu shawo kansu. To sai muka biyo ta wajen asibiti ɗin nan ta yamma da gidan Abba ɗin nan. Muna zagayawa ta can, sai muka a unguwar gaba ɗaya duk sun kewaye ta da sojoji hakan nan. Sai muka dawo. Muna dawowa ƙofar gidan malam, to shi kenan muka tsaya a nan. Shine suna yi wa harbe, suna turowa, in sun harbi yan uwa mu ɗauka mu kai, muna suna harbin ɗan uwa muna ɗauka muna kaiwa, har can da ya cika inda ake sa motoci ɗin nan. Daga ƙarshe muka Malam Mutar Sabi ya daga nan ɗansa gefen cikin, sai ya ce, "Kun ga wajen nan ɗansa?" Yake cewa daidai nan shi ma aka harbe shi. Shikenan, to sai ni sai Malam Khalid ya wata sista. Shikenan ake cewa ai malam bayya gidan. Shahid Man Khalid ya ce, "Wallahi baba yana nan, ba inda ya je." Ya ce, "To ai ni ko tunda malam yana gidan nan, ni ko ba inda zan je ni kuwa." Sai na koma gidan kuwa. Sai na juya da baya daga nan wajen garejin da ake ajiye motocin nan na wajen gidan Abba. Kawai ina komawa, na zo wajen daidai janareta ɗin nan, kawai sai na ji na tsaya cak. Kawai ina tsayawa sai na ji harbi fawo, an harbi janareta ɗin nan. Ana harbin janareta, sai na waiwaya, sai na rasa waye mai harbin nawa. Sai na gaba, ina barin wajen aka sake harbin wajen. Sannan sai na sake yin gaba, na je daidai tankin ruwan nan na ƙofar gidan Abba. Ina zuwa daidai nan ma sai na ji an harbi tanki fawo, kamar an riƙe ni. Sai na waiwaya, rasa waye mai harbin. Na bar wajen, sai na ji an sake harbin gun da aka wannan din. Ina zuwa ƙofar gidan Abba, na ga mutum biyu a ƙofar gidan a bakin gate. Sai aka buɗe muka shiga. Muna shiga ciki, ina suka zo, duk yan uwa na unguwar duk suka kore su. Eh ne a nan na ga Malam Mustapha Lawan Nasidi a cikin gidan. Sai yake cewa, "Damagun kun samu zuwa ne?" Nace, "Lalle insha Allah." Muka shiga cikin gidan nan, muna shiga shine wani dan uwa yake cewa shi zai je tunkare su da mota. Kawai ya ce shi yayi ban kwana kawai, duk abin da zai faru ya faru. Ya fita da motar nan, da ƙarshen dai ma rabu mu da wannan dan uwa din. Muna shiga nan wajen din, muna zaune muna tsatsaye hakan nan, sai muka ji ɗakin da ake sa motar malam sun sara da gatari, sun sa wajen wuta. Sannan ta can baya wajen transformer bayan gidan Abba, nan ma sun sara, sun shigo ta wajejen tsuntsayen nan. Mu kuma muna nan inda ake yin sallah, daga nan suke wa harbi. In ka ce za ka yi ga ɗan falon nan inda Abba yake fitowa ɗin nan, daga mutum ya je zai shiga kawai fawo, sai su harbi mutum. Suka dinga jefo grenade wannan katanga. Wallahi in aka harbi katangar nan, sai dai ta girgiza gir haka nan, sai dai kura ta tayi, amma bata rushe ba katangar nan wanda ake kallon ta in za a yi sallah kenan ta gidan Abba. Shikenan, to sai na ga wani dan uwa ya kwanta, ya irin chronic nan, ya juya ya shiga ɗakin. Aka yi harbi, ba a same shi ba a kwance. Amma duk wanda ya ce zai shiga, suna kallon sa daga wajen tsuntsaye ɗin nan, kawai zai a harbe mutum ne sai ya faɗi. To dan na ga wannan ya gangara ya shiga a kwance, ni ma shine murgina, ni ma sai na shiga. Ina shiga ni ba a harbe ni ba. Muna shiga ɗakin kawai, daga ƙarshe duk yan uwa na cikin wajen nan duk dai yawanci sun kokori na kora, sun harba hakan nan. To muna cikin ɗakin, sai suka ce to za su irga mana 10 mu fito daga cikin wannan ɗakin. Shikenan, to ba mu fito ba. Suka ce in ba ku fito ba, za mu sa muku abin da dole ku za ku fito. To akwai yayar malam tana nan a cikin lokacin, Gwaggo Fatima, take cewa, "Ku ƙyale ni na ga dan uwana mana." Lalle ba su ƙyale ta ba a wannan lokutan. Muna cikin ɗakin. To muna cikin ɗakin, sai suka jefo mana wani abu a cikin ɗakin mai ɗaci, numfashin ma sai ringa ɗaukewa ma hakan nan, ba ma iya shakan numfashi, garin ya zama kore, ga ɗaci ya baki kirma hakan nan. Sai suka ce sun irga mana 10, suna ɗaya, biyu, uku, har zuwa 10, ba za ku fito ba. Kawai suka saki harsahe kawai, inda ka san ka ebo tsakuwa kana watsawa kyaure car car hakan nan yake fita, harsahe suke fita. Shikenan, to wannan gubar nan Ɗakin da muka je ya rikice yake nan, muka ce to yanzu wannan in ma ba mu fita, wannan abin zai iya sa mu mutu ma tun numfashin mu yana ɗaukewa. Sai muka ringa yin layi layi muna fita hakan nan. Sai ka ce na fita, ni ne wane ɗan kaza, ɗan gari kaza, na sadaukar da raina a addinin Allah. Mutum yana fita, sun ce kuma mun fito ba su harbe ba, amma duk mutum ya fita ko za a harbe shi. Sai muka ringa yin layi. To sai aka zo tsakanin da wani mu biyu, sai na zo zan fita, sai ya riƙe ni, ce shi zai fara fita. Ce a'a, ni ne zan fara fita. Sai aka ce in wai bai kamata mu musu a nan wajen ba. Sai na ce haka ne. Shikenan sai na ce to yanzu in ka fita, sai ni ne zan fita. Ma'ana in ya fita in an harbe shi, ni ma zan bayan sa a harba din. Shikenan, to sai na fita. Yana fita, kafin ya raba kafarsa, kafin ya buɗe ƙofa, ya buɗe ƙofar kafin ya fita, sai aka harbe shi, sai ya faɗi, sai ƙofar sai ta datse. Da ƙofar ta rufe, shikenan yana cewa hu Abdulkadir, ina Abdulkadir? Suna tambaya ina Abdulkadir. Sai muna ce Abdulkadir ka fita, tunda sun san sunanka suna kiranka. To shi ma fitan da zai, Abdulkadir da aka harbe shi a hannu shi ma hakan nan da ya faɗi. Sai suka ci gaba da harbin mu a cikin ɗakin nan, suka sako harbi sosai suke a cikin ɗakin nan, inda ka san kana watso tsakuwa haka ɗakin yake. Shine shi akwai wani silin na cikin wannan ɗan ɗakin na Abba na roba ne hakan nan, ana kallon rana. Sai ya sa hannu ya yaga shi, wani ɗan uwa, sai ya fita ta saman silin ya hau kan kwano. Sai wani ma ya sake fita, sai ni ma ne ƙoƙarin fita, sai na kasa. To akwai wata 'yar uwa tana nan an harbe ta a jikin kan angle hakan nan da goyo, amma ta yi shahada hakan nan. Na yin fita na kasa, wallahi matan nan sai kanta na taka hakan nan. Dan taka shine na miƙa hannuna hakan nan, sai na ji an kama hannuna an ja ni sama hakan nan. Da aka ja ni sama, shikenan sai muka tafi. Muna tafiya akan kwano din, shikenan sai muka can cikin gidan Abba. Akwai wani ɗaki ko na malama, ɗakin da yake kallon gabar daga can ciki, akwai bishiya a wajen ƙofar ɗakin. Shikenan sai na leƙa, sai na hango titin Baladin ɗin nan, motocin yaƙi ne masu manyan, wasu masu tayan ƙarfe, wasu tayan tayoyi manya-manya hakan nan ne motocin. Kawai su ne aka jero su suna kallowa gidan malam, an kunna fitilunsu kawai sun yi ready kawai hakan nan. Ni na tsaya kan bishiya na ga wannan motocin. Sannan sai muka su sun riga ni sauka, sannan sai ni ma na sauka. Ina sauka, shikenan sai muka ga malama ta leƙo, sai ta ce su waye wa'annan? Sai ka ce mun, ta ce har sani, muka ce eh. Shikenan sai ta buɗe mana ɗakin, sai muka shiga. Muna shiga sai muka ga Abba a cikin ɗakin. In ce alhamdulillah. Sai Abba yake cewa ba a harbe ku ba? Sai muka ce insha Allah. Sai da yake ce mana lokacin su da suka ji ana harbin nace har sun yi sujjada ne a ƙasa, suna sauraron su jira su harbin ne, abin da Abba yake faɗa wannan lokacin. Muna cikin ɗakin kawai sai suka saka wuta a ɗakin, ya kama da wuta ɗakin. Yana kama da wuta ya turnike. Sai Abba ya ce mu fita daga wannan ɗakin, sakamakon silin ne na roba, zai iya zubowa ya narke ya ƙona wasu hakan nan. Sai muka fita daga ɗakin, muka koma ɗaya ɗaki wanda yake kallo a yamma, ko na mahaifiyarsa ne, wani ɗaki daga yamma, daga gabar hakan nan yana kallowa yamma shi kuma. Sai muka shiga ɗakin nan ma, nan ma muka ga hayaƙi ya sake turnuƙewa, suka sake sa mana wuta a wannan ɗakin. Sai muka fita da Abba ya sake cewa mu fito daga nan ɗakin, saboda nan ma silin ne na roba, zai iya narkewa ya zubo kuma ya ƙona wa'yansu mu daga ciki. Shikenan sai muka fito, sai muka dawo 'yar farfajiyar wajen muka tsaya. Muna dawowa 'yar wajen muka tsaya, tsayawa da muka yi daga ƙarshe, shikenan sai Ali ɗan gidan Abba yake ce Abba, in dai dan hayaƙi ne to mu kwanta a nan mana, ai hayaƙin zai wuce ne ma hakan nan. Shikenan sai muka kwanta. Muna kwanciya sai Abba ya ce kai ku tashi kawai. Abin da Abba yake ce mana kenan. Shikenan Abba ya ce mana mu tattashi. Shikenan muka tashi. Muna kwance sai muka ji wannan abin AC ɗin nan yana yin bindiga fawo, yana faffashewa hakan nan, yana ƙara kamar ƙaran bama mai haka yana fashewa. To daga ƙarshe sai Abba ya ce ku tashi ku biyo ni. Sai muka biyo shi, ya fito da mu, ya biyo, muka bi shi a baya ta wajen 'yan ɗakin tsuntsaye ɗin nan, wurin gidan tsuntsaye, wannan 'yan ragar. Muna zuwa wajen shi ya buɗe mana wani ɗan ƙaramin ɗaki, sai muka shiga ɗakin. Da muka shiga ɗakin, sannan da Zainab da Sajida da Sahaila da Hamad da Humaid, yaran Abba guda uku nan, da matan nan guda uku haka da Abba. Shikenan muka shiga ɗakin nan. Abba yana kan kusurwa a zaune hakan nan, wasu mu suna ƙarƙashin tebur, ni ma ina gefe hakan nan, ina kwance a gefen Said hakan nan. A daren nan na riƙe an kawo hari ya kai ya fi su 15. Sai Ali ya ce Abba, mun ji ana tafowa. Sai Abba ya ce ba komai. Sai ya ɗaga hannu sai ya ce la ilaha illallah malikul haqqul mubin, la ilaha illallah. In fara addu'a sai mu ji mai tafi wannan, wallahi kamar an yi jifa da shi, sai mu ji ba ma jin tafiyarsa kwata kwata hakan nan. A daren nan haka muka ringa ji ana yin wannan tafowa din hakan nan. Daga ƙarshe ma dai kai subhanallah, har bacci ma ya kwashe ni, ban sanya aka ba, na ji na ɗora kaina a cinyoyin Abba ma hakan nan ne.
Daga idona da ne ina bacci na farka da ne, sai na ga Abba kawai ya daga hannunsa, addu'an sai yake yi kawai a daren nan shi hakan nan. Wallahi addu'o'insa na dare Abba bai fasa ba, yana yi a cikin daren nan hakan nan. Shikenan sai ake bugo waya aka ce kuna ina ne? Sai Abba yake gaya Sayyida Suhaila, ce ku ce kuna makota ne. Da ya ce ku ce kuna makota ne, shikenan to. Da ya ce muna makota, shikenan sai aka ce to, ine malama take cewa to tunda haka ne za su zo da gobe da safe in Allah ya kai mu za su fitar da mu. Shine malama ta ce to in dai har haka ne, in sun zo ta fita da mu, mu da muke rayan sai a fitar da mu kenan, sai a samu a ƙasan matattu ya fitar da mu, akwai kuɗi a ɗakin ta ya iba sai a ba mu, kowa sai tafi garin su. Da malama ta faɗa haka shine sai da Ali ya fita da irin tafiyar nan ta kamar tafiyar agwagwa hakan nan, ya je tsinko mana inibi ya kawo mana, shine muka ɗan shasha a bakin mu hakan nan, maƙogwaron mu ya bushe hakan nan, akwai ruwa yana ɗan zuba kaɗan kaɗan. Shikenan nan ma ruwan akwai wani wanda aka harba aka ɗan bashi ya ɗan kurɓa hakan nan. Shikenan har ni kuma nake cewa Abba, nake cewa ɗakinsa nan na ga ruwa a cikin roba. Ya ce shine ce ai babu sauran komai a wannan gidan, duk wani abun amfani ya riga ya lalace, sun ƙona na ƙonewa, sun ebi na iba. Shine yake cewa ko da abu na amfani ne ma ya zai narke ya iya zama ƙasa hakan nan, abin da yake gaya wa malama kenan. Shikenan muna cikin ɗakin hakan nan, to muna zaune sai na ji an sake tahowa an bugo waya. Da aka bugo waya aka ce kuna ina, ana tambaya, sai Sayyida Suhaila ta ce ku ce kuna makota. Shikenan ya ce kuna makota, ce to shikenan. Sai ya ce ga nan ya zo, shi mai kiran Suhaila ta waya din kenan. Shikenan to sai Abba yake cewa shi bai yarda da mutumin nan ba, abin da yake faɗa. Ya ce bai yarda da mutumin nan ba. To muna zaune shikenan, jima'a can sai sake bugo wayan, yake cewa ya iso unguwar amma an ce masa ya bar nan unguwar yanzu haka. Shikenan to sai ana gama wayar hakan nan, shikenan ta aje wayan, sai muka ji sun shigo. Suna shigowa maƙotan gidan malam daga gabar suna cewa maƙotan Alzakzaky ku fito da shi, mun samu labarin kun ɓoye shi, in kuma ba ku fito da shi ba abin da ya sami gidansa kuma zai same ku, za mu irga muku 10. Nan ma su da Hausa suna ɗaya, biyu, uku har zuwa 10 suna irgawa dai. Daga ƙarshe suka yi gidan nan suka yi harbe harbe ba su ga malam ba. Duk maƙotan gidan malam da suka zagaya suna neman malam ba su gani ba. Za su ce maƙotan Alzakzaky ku fito da shi, mun samu labarin kun ɓoye. Malam ya ce kun ji abin da nake gaya muku ko? Shikenan to muna cikin ɗakin sai muka ga ƙofar da muke ciki din, sai aka kama ƙofar, sai aka buɗe, aka ja ƙofar, sai suka ji an rufe. Sai wani ke ce ai akwai mutane a cikin ɗakin nan. Kawai shikenan sai muka ji harbi kwa car car, harsahi ba ɗaya ba kawai ana harbuwa kawai, da kasan a ibi tsakuwa ana watsowa haka ake yi wa harbin nan hakan nan, harbi ake kawai ba. In ce subhanallahi. Kawai shikenan ni dai ba wanda nake kallowa sai Abba, ina zaune dai kusa da shi hakan nan. To ana wannan harbin hakan nan, shikenan jimawa can sai na ji harsashi ya yi daki hanci na hakan nan. Dan ya daki hanci na hakan nan, to kawai ni dai dubawa da zan kawai na duba na kalli Abba. Kallon Abba da zan yi kawai na ga hawa idonsa jini yana zuba a jikin idonsa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ga hannunsa wannan shi ma jini, na ga kafarsa nan ma jini yana zuba. Kawai shine he malama ta ce mu fita, in kashe mu za su yi duk su kashe ma gaba ɗaya kawai shikenan. Ce ba zai yiwu mu zauna kasi mana wannan ba. Sai Ali ya ce, sai Ali ke ce Abba tunda sun harbe ka mu ma fita za mu yi shahada, abin da ya faɗa shine sai da ce insha Allah. Sai Ali ya fita, yana fita ya sa kafarsa kafin ya taka ƙasa hakan nan sai aka harbe fawo ya faɗi. Shikenan anan ya shahada a nan wajen ɗin shi sai da Ali. Sai ni ma na biyo bayansa, biyo bayansa ɗin nan da zan yi ke da wuya. Shikenan sai na ji ni ba a harbe ni ba. Sai na ga akan wannan tankin ruwan overhead tank na cikin gida da kabarin haka, sai na hango wani soja ne a kwance ya sa hular ganye ya rufe idonsa hakan nan, yana kwance yana nuku-nuku hakan nan, yana ina ganin sa na ce masa ka sauko, ka sauko ne, ka cire wannan ganye da ke idonka ka harba inda ya maka. Abin da na gaya masa kenan, na ce ka harba. Shikenan sai yana tsaye bai sauko ba, sai wani babban su ya zo, yana zuwa ya ce masa ya sauko, sai ya sauko. Sai suka zo sojojin suka yi attack ɗina da bindiga haka nan gaba ɗaya, suka zo suka kewaye ni. Shine yake cewa wai yanzu wannan saboda Allah addini muke, mun jawo an kakkashe mutane hakan nan a banza. Sai nace to kai din yanzu addini kuke yi? Shine wani soja ya mutsa, kai zaka sha musu da oga ne? Sai nace a gurin kai yake oga, ni a gurina ba oga bane ba. Shine yake cewa wai addini muke? Nace ni na rantse da Allah mu addini muke yi. Sai ce in kuma kai ma addinin kake, na roƙe ka ubangijin da ya halicce ka, in dai har kana ƙaunarsa To wa'annan wanda suka kewaye da bindigan, ka ba su umarni su harbe ni. Na ce wallahi tallahi ƙirjina zai iya ɗauka nauyin wannan harsashen da aka yi. Tunda kuka harbi malam, wallahi ni ma ƙirjina zai iya ɗauka. Shine sai suke tambaya, wai da gaske an harbe shi? In ce ai tunda na gaya muku, tunda kun harbe shi, ni ma ku harba kawai. Ba rayuwa ta bata da amfani tunda kun riga kun harbi malam kawai. Kawai shikenan, sai sojan ya ce duk su yi ƙasa da bindigunsu. Sai suka ajiye bindigunsu, suka yi ƙasa da bindigunsu. Da suka ajiye, shikenan, sai nake ce masa, ahe ina ganin ka kamar mutum, ahe ba mutum ba ne ba, kai kare ne, kai jaki ne dama, kai dabba ne kai dama, ina kallon ka haka. To shikenan, sai suna yin kamar fushi, sojojin sai kore su, ya ce duk su fice su bar wajen hakan nan. Da ya ce su fice su bar wajen, shine sai suka fita. Fitan da za su yi kenan, duk suka tafi suka bar mu. Shikenan, sai muka dawo muna jajjawo wanda aka harba na cikin ɗaki ɗin, muna fitar da su hakan nan, muna ɗan jajjawowa. Sai sojojin suka sake dawowa. Sai malama ta ce ku ɗau dutse ku ringa kabbara ku yi kansu. To a lokacin da kani he Sayyada Sahaila, he Sajida, mu ne muka ɗauki dutsuna muna kabbara muna jifansa hakan nan, sai suka fita da Zainab. Bayan sun fita suka dawo, mun dawo, na sunkuya na kama wanda aka harba zan jawo, sai na ji an kama hannuna ta baya hakan nan, an ɗan ja ni hakan nan. Na ɗauka wani ɗan uwan ne zai ce ɗan matsa kaɗan, ni ma ɗan jawo. Kawai sai na ga mai kaya ne raƙi-raƙi, ashe soja ne ya biyo ta baya zai mun kamun kaji hakan nan. Kamun da zai mun ɗin hakan nan ɗin, kawai shikenan, da na fisge muka yi kamar za mu yi wannan da shi dai, aka ɗan yi wani abubuwa tsakani da shi, sai gashi ya faɗi. Yana faɗuwan ya jefar da bindigarsa a ƙasa. Yana jefar da bindigar nan, sai na sunkuya haka na dafa bindigar. Dafawan da na yi, sai na ce to a zuciyata a take nake ce ai ban iya harba bindiga ba. Sai wata zuciya ce to ko ban iya bindiga ban iya ba, ai ga malama nan sun harbe ta, tunda tana zaune tana kallon mu, nace zan jefa mata. Ni kaɗai dai ina tunanin haka nan tukuna, shi wancan sojan ya riga da ya faɗi ya jefar da bindigar. Kawai shikenan, sai sun tafi gaba ɗayan su ru, sai suka danne ni, suka kifa ni akan bindiga hakan nan. Wallahi tallahi yatsuna wa'annan kowanne in suka kama yatsan hakan nan, sai sun karya shi ta baya. Haka suka ringa yin yatsuna, sai suka kakkarya hakan nan. Da aka kakkama yatsuna aka kakkarya, shikenan sai suka kama hannun ta baya, sai suka ɗaure ni da bel da balet, suka ɗaure suka kai ni ƙofar gida, ƙofar gidan Abba akan hanya ɗin kan wannan ɗan titi ɗin. Ana zuwa ƙofar gidan ina ɗaure ta baya, aka sa bindiga a gindin kafata na ɗin nan, shine sai aka daka. Da aka daka sai na faɗi. Ina faɗuwa sai aka kwantar da ni. Nan ɗina suka ringa duka bakina nan ɗin nan, sai da haƙori ya fito ta wajen hakan nan, da wani abu kaman katako mai kaman taɓarya, da shi suke duka. Suna duka sai da haƙori na ya fito, jini ya ringa wannan. Sannan suka ɗauko katako mai kaman karyayye hakan nan dogo, kaina lokacin da su ma suka ringa cakawa, suna fizgawa, suna duka hakan nan, suna cewa ba za su kashe ni ba, amma za su yi abin da ba zan taɓa amfanuwa ba, abin da suke faɗa. Suna fuffuzga kaina sai da suka faffasa kaina a wannan lokacin hakan nan ɗin. Sannan da suka kama kaina suka ringa daka, sannan aka kwantar da ni a rigingine kuma. Shine suka ɗauko zarar irin wannan wuƙar ta gindin bindiga, shine aka caka a ciki na hakan nan. Da suka caka sai suka murza hakan nan. Murza da za su yi sai suka zare, sai suka hau kai da takalmi suka ringa tattaka cikin na hakan nan. Suna tattakawa, da suka gama tattakawa, fuska na ya wanke da jini. Shikenan sai aka fitar da ni, aka kai ni can wajen shagon Muhammad, wannan shagon na kan kwana da bayan gidan malam ɗin dai a taƙaice. Ana zuwa kan kwalta nan ma aka buga ni a ƙasa, na faɗa a wajen ɗin. Ina faɗuwa a wajen, sai da aka tara 'yan uwa muna ciki haka. To sai ga 'yan NEPA suka zo, suna zuwa aka ce gidan wutar tana seizing haka ne, suka raba wutar gidan da pole waya haka nan. Ana rabawa, shikenan sai wani soja ya zo yake cewa wai kuna cewa Mati, waye ne Mati ɗin? Sai muka ce mu ba Mati muke kira ba, Mahadi muke kira. Ina wani yana zuwa ya samu baki na da takalmi, ya sake dakan takalmi na baki na hakan nan. Shikenan, to duk wanda ya zo abin da ake faɗa za a ce wannan shine ya mana rasa kunya, saboda lokacin da aka zo za a shiga, na ce wallahi ba mai shiga ɗakin nan da malam yake ciki, sai dai bayan in ba raina. Sai su ce to ai ni ne musu, wai na musu rasa kunya. To duk wanda ya zo sai ya daka da katako, dama aje katako a gefen haka nan, sai sun daka, kowa sai ya daka. Muna kwakwance an tattara mu a wajen haka. Shikenan ana haka sai sojan yake cewa ai an ɗauki malam ɗin ma an fitar da shi yanzu haka. Aka zo da Hilux suka fitar da shi, aka bar mu a nan wajen ɗin muna kwakwance. Muna kwakwance a nan wajen ɗin, suna dukan mu. To sai wani soja ya zo ya tsaya a kaina. Duk wanda ya zo sai sojan ya kama da zagi na hakan nan. Ku ne marasa kunya, masu fitina. Ba zai bari dai a dake ni ba, ya kama zagi na, ba zai bari su dake mu kuma. Ya kama zagi dai hakan nan.
Sai sun tafi, sai yake cewa ba ku fa aka cuta, mu aka cuta. Abin da yake faɗa shi dai wannan soja ɗayan haka yake faɗa. Bai bari an dake mu ba. To shikenan, da ƙarshe aka ɗauke mu a babban mota, aka jajjefa mu a ciki. Ciki na yana murɗawa, aka tafi da mu, ana yawo da mu, ana ihu, ana faɗawa rami gwazab gwazab hakan nan. Aka kai mu can barikin sojoji, a can aka kai mu. Da aka kai mu, to akwai wani rami, ramin kuma da ruwa a ciki. Ramin zai kai kamar tsawon silin ɗin hakan nan. To a cikinsa akwai guba, aka kwakwaɓe mana rigunan mu, aka ce mu shiga cikin wannan ruwan hakan nan. Muna shiga cikin gefen ruwan, ya ɗan sloping ne hakan nan, mun zauna. Sai wani sojan ya ce a fitar da mu daga ciki. Shine sai aka fitar da mu daga ciki. Da tsani ake shiga ɗakin ramin hakan nan, kamar ɗaki yake hakan nan. Kawai shikenan muka fita daga ciki. Muna fitowa aka kai mu wani guri. Na ɗauka cewa ko kwanciya za mu je mu yi. Aka je na ga ga sistoci an tara su da yawa a cikin wani ƙaton pole ne hakan nan. Nan kuma ga yara ƙanana a gefe ɗaya, 'yan shekara 12 hakan nan, su ma an tara su daban. Mu kuma 'yan matasa matasa hakan nan, mu kuma an kwantar da mu. Cikin ɗakin duk katako ne, gutsatsarin katako, kamar ɗakin kafinta hakan nan, kamar irin wood lab nan hakan nan. A daren nan kwana suka yi, wallahi dukan mu suke kawai. In suka ga da ciwo a jikin, gurin ciwon ma za a zo a kama a daka. In an ga da jini, gurin jinin za a taka. In ka ce wayyo Allah, a ce ina Allah yake, zo ya ƙwace ka. Abin da suke gaya mana kenan wannan sojoji a wannan lokacin. Akwai wata mace daga cikin su, ita tun daga farkon dare har ƙarshe da ita aka ta wannan dutin a kanmu. Tana duka ita da takalminta, ita ma tana tattakawa hakan nan. Ko wani dan uwa da ya kunce hannunsa, kunce hannun da ya yi, da suka ya kunce hannun suka kama ni suka kakkarya hannu. Dan ni a kwance lokacin kwancen hidda na kunce hannuna, ni ma ina kwance hannuna ta baya daure, sai da na kunce hannuna. To amma sakamakon gani da an kakkarya hannun wannan, sai na mayar da bel na kulle, sai na mayar da hannun hakan nan. Wasu kuma na kiyaye wasu daga cikin wanda aka kawo su, suka zo suka yi tagumi dai hakan nan, su ba su dake mu ba. Suka tsaya suna ta kallon mu. Ɗaya ma har ya fara yin bacci a zaune, har bacci shi da ya ebe shi, bindigarsa ta faɗi daga ƙarshe shikenan. So shine da aka wayi gari muna zaune a nan wajen ɗin, sannan suka ce muna buƙatar wani abu ne. Sai wasu suka ce suna buƙatar ruwa. Shine to aka kawo su cin ruwan da suka sha. Da aka kawo su ruwa suka sha, to sai wani ya ce shi yana buƙatar yin fitsari. Shikenan, to in ka ce za ka yi fitsari, sai an samu soja mutum biyar da bindiga, kai kana ɗaure, mutum biyar sojoji za su raka ka da bindiga su je su kai ka. Sannan biyu a gaba, biyu a baya, ɗaya kuma shi zai kunce ma wandonka ka je ka yi fitsarin hakan nan, sannan a dawo da mutum. Suka zo a nan, to suka ce in muna da kuɗi mu kawo, za su siyo mana wani abu. Sojoji ba barayi ba ne, za su biya mu duk abin da suka taɓa mana. To da aka harhaɗa masa 'yan kuɗaɗen da yake ɗan rago jikin mu kawai, wannan sojan kuɗin da aka haɗa masa, sai gudu da kuɗin, bai dawo da shi ba. Sai wani ya sake dawowa yake cewa ku yi haƙuri, inda akwai mai kuɗi ko nawa ne ku ɗan kawo, ni zan so muku ɗan abin da za ku sha tsakaninku. Sai muka ce masa to. Shi ne dai aka ɗan baya ce ku yi haƙuri, da aka bashi ₦50 ne ma aka bashi. Shi ne to aka bashi ₦50, ya je ya ringa so jakunkunan fiye wata fiye wata hakan nan, sai ya kawo. To duk mutum biyu zai bashi guda ɗaya, mutum biyu za su sha ɗaya dai hakan nan. Yana ba mu ɗan sha ruwan nan kaɗan kaɗan hakan nan muka ringa yi. In ka ce za ka ya ce in ka sha zai kulle maka ciki ne ruwan a wannan lokacin. Yake don to muka sha ruwa muna nan. To daga ƙarshe sai wata mata kamar baturiya sai suka kawo ta a wurin, akwai sama ne kamar bene, ta hau ta tsaya tana kallon mu, ta jima ta fi awa tana kallon mu a nan wajen ɗin. Shikenan da ƙarshe take cewa why not, mutane an harbe su kuma ba za a je a cire musu harsashen su ba? Ya kamata a ce a cire musu harsashen da yake jikin su mana. Abin da take faɗa kenan. To sai aka ringa duk wanda yake da harsashi ana warewa, ana warewa, sai su ebi mutane. In aka cika Hilux ɗaya, sai a kai mu kan wancan Black Maria, babban motar, sai a je a zuba a ciki. Suna yin haka. To ni ina kwance, ni ma ina ɗaure. Allah ta'ala da ikonsa da ke sun ware mutanen, to ina kwance sai na murgina hakan nan. Murgina wanda na koma cikin wanda suka ware din, dan ni ba su ware ni ma dama. Koma wanda zan yi din, sai wani soja ya sa kafa a ƙeyata hakan nan, ya ɗaga hakan nan. Ɗaga da zai, na miƙe tsaye, ya kunce hannuwa na ta baya, ya jefar da belt ɗin, ya tura ni tsakiya. Da ya jefa ni tsakiya cikin ainihin wanda aka harba kenan, sai aka kai mu can bakin asibiti na bariki ɗin. To daga nan shine suka kai mu asibitin Shika, muka kwana a nan. To muna waya a gida, akwai wanda suke yin waya, ake tambaya cewa kai mutumin ina ne? Nace ni mutumin Sabon Wuse ne. Aka ce wa da wa ka sani? Sai nake cewa akwai wanda na sani, akwai Haruna na sani, yana zuwa kasuwar Masaka. Shikenan sai aka ce yanzu an kira shi ya san ka? Aka ce eh. Inda aka kira ni sai suka ce ai na riga da na yi shahada. Dama a lokacin wayar kowa bata shiga, daga ta sirikina sai ta abokina Malam Jibrin ne take shiga. Shi sirikina inda ya kira waya ya aka ce wannan ya riga ya shahada, sai dai ku haƙura kawai, gida sai dai ya zama na marigayi kawai. Dan iyalina ma sun sa ta a takaba a wannan lokacin, ta fara da zaman takaba.
Yarinya tana kuka, Fadila, a lokacin sai suna cewa Allah ya nuna mata mutuwan ubanta ne yasa take kuka. Sai ga kira aka ce musu ai ina nan ban yi shahada ba. To shine da aka kira ni ta waya, aka na yi magana ta waya. To washe gari shine suka zo daga Sabon Wuse da Malam Nura da Alhaji Kabiru da Malam Usman, suka zo da mota daga can Sabon Wuse suka zo asibitin Shika. Aka zo za su tafi da mu. To a daren wannan dan uwa din wanda yake tambaya ta din, kowa dai dama a daren da aka an sa mana ruwa irin drip ɗin manya-manyan leda guda uku hakan nan mai aka jona mana da Maltina da biskit haka aka dan ba mu, aka canza mana kayan mu wanda yake da jini. To da aka canza mana kayan jikin mu shikenan, to aka zo ana fitar da yan uwa tun a daren ma wasu an fitar da su. To aka zo fitarwa sai suka rufe bakin ƙofa. Shikenan, to nan dan uwan ya samo takarda da biro sai shiga tsakiyar sojojin ya tsaya. In an ce wannan fa, ya ce ku ƙyale wannan, na riga da na ɗau sunansa. Sai su ce to fita kawai. Shikenan, daman takardansa da biro ya zo kawai. In an ce wannan fa, ya ce ku ƙyale, na ɗau sunansa. Abin da ya ringa gaya musu kenan kawai. Shikenan, sai aka zo kaina, ya ce a wannan ku ƙyale, na ɗau sunansa. Da takardansa da biro ya ce wannan na rubuta sunansa. Sai ya ce ku ƙyale shi ya fita. Shikenan, ya aka fita. Muna tafiya ni da Alhaji Kabir, mun je babban gate na wajen fita na ƙarshe kenan. Daga wajen kafa na ba takalmi, yana riƙe da ni, ce Alhaji kai ka koma ta ɗaya ɓarin, ni kuma zan fita nan ɓarin kenan hakan nan, saboda in aka ga mu tare komai zai iya faruwa. To a bakin gate suna yin cikin duk wanda suka da rashin lafiya da jini a jikinsa, za a ce ina katin ka na asibiti, da sa hannun likita da sa hannun kwamandan soja, inda akwai sannan kauce, in babu za a kama ka, za a mai da mutum bariki kawai. Shikenan, sai ni na taho, ni dai na tafi ni kaɗai, ta ɓari ɗaya, ni ma ta ɓari ɗaya. Ina zuwa bakin gate, soja yana bakin gate ɗin. Shikenan, ya ce kai fa an sallame ka ne? Ya ce in ba sallame ba za ka ga na zo nan ne? Ya ce ya fita kawai. Shikenan, ya mun tsawa ce in fice daga nan waje ɗin kenan. Ina fita, to sai ga gwab ɗin nan mota su Malam Nura. Shikenan, aka ɗauke mu a mota, muka kama hanya muka taho. Muna zuwa mun je daidai Tafa, a nan ma suka sa sojoji da manfar suna duba, in sun ga marar lafiya a wajen za su kama. To Malam Nura shikenan he so taba, he dan riƙe hannunsa hakan nan, he kunna, yana gaban mota, ba sha yake yi ba amma ya riƙe ta ne. Muna zuwa, ni ina baya dama a cikin mota, sai aka ce a wannan mashaya ne ai, ku fita ku wuce kawai. Shikenan, aka ce mu wuce, ai mashaya ne ai, tunda sun gani hannunsa akwai kwalin taba a hannunsa. Shikenan, muka dawo gida Sabon Wuse. A Tafa da yadda ne kwana 2 a nan wajen. To zaman da ne a nan a Tafa, aka kai ni asibiti, aka gwada ciki na. To da aka gwada ciki na shine suka ce gaskiya wannan ba zai rayu ba, sai dai a haƙura. Me ne ya same shi? Aka ce ai hatsari ne aka yi mashin. Aka gwada ciki na a scanning ga kayan cikin komai, kwamfuta in ta nuna kayan cikin ya saka lakar ya cancel. Aka ce kayan cikin ya lalace, don haka ba zan rayu ba, gwada a haƙura kawai a koma gida, ba su iya yin amfanin magani ba. Shikenan, to sai muka dawo gida. Muna dawowa gida, ba haya ma bana, in na je na tsuguna jini ne yake yankowa guda guda yake faɗowa, sai dai iyali na ta kai ni. To da ranar da muka dawo asibiti, bayan sun ce ba zai ba, mun dawo gida mun kwanta. Ina kwance a gidan da daddaren, sai na mafarkin Ƙa'im Imam Mahdi ajallahu ta'ala farjahu sharif, da shi da Malam Zakzaky sun zo. Suna zuwa sai aka ce bari a cire maka ka ji irin wahalar da in aka sa mutum bom ya fisi fisi, bari ka ji irin wahalar da yake ji. Sai aka cire, aka sa mun na ji wahala, sai aka cire mun na ji. Aka ce bari a saba wahalar da in aka sa mutum aka kare mutum yayi zaka ji. Nan ma aka samu duk sai na ji, sai aka cire mun. Shikenan, sai su Abba suka ce mun to shikenan mun barka lafiya. Sai suka tafi. Na farka, farka wanda zan yi ɗin nan, wallahi sai na ji kaina na iya miƙewa ma kawai. Butar ma da bana iya ɗaukan hannun, sakamakon nan hannun ya sun da kaya ya yi ciwo, dama yatsuna sun kare, amma duk na ji ina iya sarrafa hannuwa na hakan nan ma, ina iya miƙe hakan nan. Sai na tafi bayi, na je ni tsarki da kaina ma kawai. Iyali na ta tayi ta ce waye ya kai ka? Nace ni na tayi da kaina, kin ji ga mafarkin da ni sa Abba, amma ga inda ya kasance. To shikenan, tun daga nan muka kama hanya, he mahaifiyata ta ji labari, ta ce to ya kamata in dawo gida nan Gargai kenan. To yine da muka dawo nan Gargai, a hanya ma ana tarewa. To da muka taho, tun da muka taho daga Sabon Wuse har muka zo, wallahi bayan da muka ga gate ɗin sojoji, ya ana ta mamaki, ake cewa a'a, to ai da hanyar nan ko ina ana yin cikin, ya aka yi kuma babu? Da akwai yan wanda ka can ma suka ce su ba su rako mu, saboda suna ganin na kuɓuta, kuma ya za mu biyo a zo a sake kama ni. Wallahi to haka ne muka taho, muka zo har gida, muka zo muka zauna. To haka dai yanzu nake a garin Gargai kenan. Wannan shine a takaicin abin da na iya kiyayewa game da waƙiyan nan. Duk da dai abin da Sayyidi ke cewa dama in za ka yi abu ka yi don Allah, dama haka Sayyidi yake koyar mana akai, insha Allah.